Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri. Da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ya za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Kulli. Wannan wani irin kulli ne? Ai gara ka faɗa a warware shi a nan gurin.
Ba za ki warware shi ba saboda kullun yana da yawa.
Ni kuma bana son ka, bana ƙaunar ka, kuma ba zan zauna da kai ba. Dole ne sai na zauna da kai?
Ina guje miki daga baya kada ki zo kina da na sani akan abin da kika aikata a gare ni.
Da na sani fa kaci. A dake ni a zage ni dan kuma an sake ni shine zan ji wani abu har in zo ina da na sani?
Yarinya ciki ba za ki gane abin da ke faruwa ba a yanzu.
Yanzu wucewa ma zan.
Ki buge ni ki wuce ba.
Ka wuce dai in wuce.
Ya na ka takardu na haka kina yaga, kin san takardun da kuwa?
A'a, takarda. Na yaga kama ballanta na takarda? Na yaga idan da akwai abin da za ka yi bismillah ka yi.
Takardun filaye na ne fa. Da na kwangila da aka bani shine kika ɗauka kina yagawa?
Da Allah rufe mun baki. Na yaga shine na ce maka idan da akwai abin da za ka yi bismillah ka yi.
Ye, ye, ye. Babu shiri tsakanina da duk mutumin da zai ce mu sasanta tsakanina da Humaira, ko wane ne shi.
Ahmad, wannan ba dalili ne da yasa za ka riga cin zarafin yar mutane ba.
Wannan fa kaɗan ne daga cikin abubuwan da take yi min na gaya maka. Ba fa ƙaramin wulaƙanci yarinyar nan take amma ba.
Kada ka manta fa, abin da kake Humaira shi yasa mana take karɓar soyayyata.
A dama dai ba son ka take ba kawai shi ne.
Saboda tana gudun kada ni ma in aikata abin da kake aikatawa kan ƙawarta. Amma ko mai taimaka ai baka mata karkace mata mutunci haka ba.
Kaga babu fa wani abu da zan gaya maka ka fahimce ni na lura. Kawai ka tsaya ni ko yadda kai kawai na gaya maka kawai ban a hakan kawai.
Kai ne mutum na uku da na taɓa shigawa wannan harka, kuma da wannan harka duk na samu dukkan arzikina da ka ganna akai.
Laƙani ne kenan.
A wannan wuce sirri tsafi ne.
A'a baba, ba zan iya ba.
In ka riƙe wannan duk wata buƙata da kake da ita za ta biya. Amma ƙa'idarsa shine za ka riƙa barin sallar la'asar kullum. Za ka yi huɗu amma ba la'asar.
A'a baba, wallahi ba zan iya ba. Ka riƙe kawai na.
A'a, ai baka isa ba.
Wallahi na haƙura. Na haƙura da ma. Riƙe.
Ai ba yadda za a yanzu ka shiga dole, domin ba ma nuna mutum sirrinmu sannan kuma ya tafi bai yi ba. Asirinmu zai toni kenan. Idan ma baka yi ba, mahaifiyarka ce za ta mutu, kuma kashe gari ka bi ta inda ta tafi. Wannan shi ne sharaɗin wanda muka tona asirinmu kuma ya ce zai fitar da sirrin mu ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda haka ko ka yi ko ka yadda ko kar ka yadda, Ya zama namu.
Humaira, wai ni har yanzu babu wani sauyi tsakaninki da Ahmad ne?
Babu wani sauyi, sai dai ma in ce abubuwa ƙara ƙaruwa suke yi.
Me dalilinki na faɗin haka?
Ni ma kullum da na kasa ganewa kenan, kuma shi ma ya ƙi ya sanar da ni. Amma na fi tunanin butulci ne na ɗan adam wanda kai wa rana.
Shi yasa na gagara sakewa Sadiq, na gagara amincewa da soyayyarsa, na gagara bashi goyon baya. Saboda ina duba tsakaninki da ke da mijinki da irin halin da kike shiga.
Wallahi Maryam, zuciya ta a ƙeƙeshe yake. Zan iya aikata kowane irin abu kuma a kowane lokaci.
Ina Mansur yake?
Yana nan, amma ba zai iya min ranar komai ba.
Me dalilinki na faɗin haka?
Saboda yadda suka shaƙu da shi.
Humaira, a koyaushe na sha gaya miki, wasu mazan ba kaman kaji suke, kina watsa tsaba za su bi shi.
Amma kina tsammanin akwai wanda Ahmad zai shaƙu da shi kamar Mansur?
Me zai hana? Humaira, da kuɗaɗenki a hannunki. Kin ga? Ni zan tafi.
Ranki ya daɗe, tunda komai ya wuce ki daina kuka, komai ya wuce.
Abubuwa ba su gama faruwa ba ballantana a ce sun wuce, da akwai sauran rana a gaba.
To, no.
Da akwai sauran rana a gaba.
A, Allah ya baki yawan rai, ni daga ido na ga idan yallaɓai. Na yi surgukuf na ce masa ranka ya daɗe, ina shiga cikin zance sai kwaca yi mana ai komai ya riga ya wuce, babu matsala, an yi sulhu an yi maja.
Haka ne, na yadda.
Yawwa.
Dan ya shigo ko kula ni bai ba. Amma duk da haka wallahi tafiya zan yi.
A'a, lalle shiri ya kyau, tafiya uwar ta taso. Allahu akbar. Ina?
Zan tafi inda ya fiye min nan daɗi.
Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ta ba inda yake da daɗin nan. In kwa babu nan ɗin, in ji annabi. Ya ce to sai dai a haƙa zungureren rami, in an sa ka sai a jera tukwane, sai dai ki jana goma goma ga annabi.
Ka yarda da duk irin kulawan da na yi maka a baya?
Kware kuwa.
Ina son kai min wani aiki, za ka iya?
A Allah ya baki yawan rai ki buɗe gidan kuraye ko gidan damusa ko zakanya kika bani mukulli game da taron gangamin yadda macizai suke sara, ai faɗa zan sai ki jana surgugu.
Wa ka fi so tsakanin ni da Ahmad?
To. Ranke daɗe da ina ƙaunar ku.
Ka je dai ka yi tunani. Ka je ka yi tunani.
Wato ina gaya miki, daga zarar an ce wannan abin ya kammala, kawai ki tabbata kawai har cikin. Wa alaikum salam.
Ga takardun an kammala kuma.
Alhamdulillah. Kaga gobe kawai sai ka tafi banki ka ciro musu kuɗi ka tura musu.
Eh to ba laifi, Allah ya kai mu.
Zo mana. Wani ka hau abin hawa kafin Allah ya kai mu gobe.
To Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Tashi lafiya. Ba ruwa ba abin.
Gaskiya fa kana ƙaunar ɗan baba sosai.
Ai jinin ya haɗu da shi ai. Ma kin ga ba dangin iya ba na baba. Amma ya zanto kamar ɗan uwa saboda hankalin shi.
Gaskiya yana da hankali sosai.
A ba kaɗan ba fa. Kuma kin ga jawo shi da ne a jiki sai ya sa ya daina wannan ɗan harkokin nasu na sara suka.
Kuma kaga fa Allah zai baka lada sosai.
Ai Alhaji, wato ina jin daɗi idan na ganka da madan kuna zaune ana cikin rahan nan ana nishaɗi, saboda wallahi idan naje gidan Usman Mu'azzu yanda kullum dokin doka ake yi a gidansa, ba wai fa muna furci ba wallahi. Wallahi ranka ya
Wai tsaya. Yau me za a dafa ne?
A duk abin da kika ga ya dace mai daɗi ki dafa mana.
A'a dai ka faɗi me kake so a dafa.
To ina ga sai dai mu haƙura, idan Mansur ya zo sai ya zaɓa mana abin da ya kamata a ciwa a gidan nan.
A'a, ga ɗan baba yau shi ma ba shi dama ya zaɓi abin da yake so mana.
Hajiya wane ni ai Hajiya, ai da an bari ya dawo dai.
Na baka dama, zaɓa mana abin da ka ga ya dace a dafa yau a gidan nan.
Ai ka san Alhaji, ba lalle ne ra'ayina yayi daidai da ra'ayinku ba. Shine abin da nake tunani.
Kar ka damu, ne ya ce ka zaɓa mana ai.
Ina irin abin nan da ake zaka ga dattijai suna ɗauko ki, kaga an jefa ki tukunya tsilim, ɗauko an yi tsilim.
Ɗan wake fa yake nufi.
Allahu akbar. Dan wake shi nake magana.
Na gane dai. Ni ma dama ina sha'awar shi. Eh, a yi din.
Kai girman kujerarsa ne da abin da ya ce ana so yana so yau dai shi za a dafa.
Allah sarki Hajiya, ai kina ƙauna kina burge ni wallahi Hajiya.
Hatta abincin da za a ci a gidan nan sai an nemi shawarata. Ruwan da za a sha, daidai da maganin da za a sha, sai an nemi shawarata. To ta ya zan saka masa har in zaɓi wani shi in bashi? Ta ya zan manta alkhairi? Ya zan zama butulu a lokacin da ya zamanto in zama mai alkhairi ko in zama mai kyakkyawan zato da tunani? Amma ita ma bari in tunani a kankin kanta in gani shin me take nufi. Gaskiya ne, gaskiya ne. To ni a fahimta ta, wato in zaɓa ko ita ko shi, hausarta shi ne ta bani kwangila in kashe shi, kuma ta manta da abin da ƙur'ani ya zo da shi: wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Kuma shine zan ƙoƙarin ni in kasance a ciki. Kada Allah ya bani iko. Duk mutumin da ya zama wanda zai sa hannu a kashe wani, Allah ka shirye shi. In ba zai yi shiru ba, Allah ka tarwatsa masa rayuwa. To amma ran ke daɗe, me yasa kika ce in zaɓi ɗaya tsakanin ke da yallaɓai?
Saboda na gaskata son da kake mini shi yasa.
Eh, gaskiya ne. To amma sai na ga kamar zaɓin kowanne na zaɓa daga ciki, ko in ce na zaɓi ɗaya, ai ni ba wani alfanu a guri na tunda ina ƙaunar ku duka.
Haka ne, Kana da daman samun kuɗi daga ɗai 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 har miliyan 1 idan har ka zaɓe ni fa kenan. Idan kuma ka zaɓi Ahmad, za ka ci gaba da zama a ƙarƙashinsa kana.
Akwai mummunan ƙalubale da zaka fuskanta matuƙar baka daina sona ba.
Akwai mummunan ƙalubale da zaki fuskanta idan har baki karɓe ni a matsayin masoyi ba.
Da kana da muhimmanci a wajena, da ban ci gaba da walakanta ka ba.
Da kin san muhimmanci na a wajenki, tabbas da baki wulaƙanta ba, amma fa kada ki zo ki abin da zaki aikata da na sani a cikin.
Ba zan taɓa yin da na sani ba.
Gwara ki abin da zaki alfahari da shi, ba wanda zaki zo kina da na sanin yin shi ba.
A baya na yi lissafi akan maza suna da muhimmanci a rayuwar mata. Amma daga ƙarshe ya zama ina jin tsoron ku.
Da kin san amfanin ɗa namiji, da kin bana na shigo cikin rayuwarki.
Annabi kai haƙuri. A baya na soka kafin na san suwaye maza. Amma tun da na san halin maza, na ji ba na son ka a zuciyata.
Bai kamata abin da ke faruwa tsakanin Ahmed da Humaira ba, ki rinka alakanta shi da mu ba. Saboda in Allah ya yarda hakan ba zai taɓa faruwa tsakanin mu ba.
A fa koyaushe maza haka kuke da daɗin baki, amma kalaman ku iri ɗaya ne. Zan ci gaba da sanka, da na ci gaba da sanka, da tuni ma mun yi aure.
Saboda dalilin waɗansu yasa ba za ki ci gaba da sona ba?
Ba ni da lokacin da zan ci gaba da soyayya, ballantana na ɓata wa kaina lokaci a kanta, sai dai kawai na ga ana yi.
Idan aka bincike abin da ke faruwa tsakanin Ahmed da Humaira, wataƙila laifin na Humaira ne. Dan Allah ki haƙuri ki so ni. Kin ji?
Na ƙaunar ki zan barki hajiya. Eh,
Lafiya na ga ka fito da kana masu?
Hajiya, kin gani da na haɗa kayan nan ni tafiya zan yi, saboda in an tashi faɗa sakamako ban san yadda abin nan zai zo ba.
Kana tunanin za a yi wani rigima ne?
Mutanen da suka tanadi tankar yaƙi za a yi ɗauki ba daɗi da ran ɗan adam an mai da maguda da jini sai ka ce kwata ko abatuwa.
To amma me yasa za ka kwaso duk kaya kamar ba za ka dawo ba?
Dole in kwashe kayan ranka ta kaf saboda cin kaca aka yi wa mutanen nan. Wallahi ina jin ɗaya iya cewa ko sama da ƙasa za ta haɗe sai mun karɓa, gashi ma bata haɗe din ba zuwa.
Ya isa, ya haƙuri. Ya haƙuri. To tashi.
Ni yanzu
Sannu.
Ya yake ta magama ku bau. A a a, yanzu nan sai kububuwa ta tashi. Ai kin san ni Hassan da Usaini ne, gamban ne bai zo ba. Ya je ya sha giya.
Yanzu ba za ka jira shi ba?
Hassan da Usaini ne, gamban ne yake zuwa tsinan ne.
To yanzu duk kwashe kayan nan za ka yi ka tafi da hannunka za ka iya?
Nan ma yanzu kada tana ciki ai, bari ki gani.
Me kada me za ka nuna min?
Hajiya ne, ai mun goma ta arziki in tafi.
Jiya ka to, Allah kiyaye.
Ne.
Kada.
Ni yanzu.
A zuwa yi mun bibi a fuska. Hajiya, yi mun bibiyu. Saboda ba sai da za ta kai ba, yi mun bibiyu. Wallahi na riƙe biro da takarda. Da yake ita ina cewa ai mun.
Daman duk abin da Ahmad yake gaya min ba gaskiya ba ne. Ban taɓa tsammanin cutarwa daga gare shi ba. Ban taɓa tsammanin zai min haka ba. Ban taɓa tsammanin akwai gurɓatacciyar zuciya a tattare da shi ba. Ban taɓa tsammanin Ahmad zai min haka ba. Ashe lumbu-lumbu ne wutar kaikai.
Soyayya irin na Ahmad da Humaira ba. Ba na so a ce mu za mu kasance na biyu.
Kada ke saurin yanke hukunci saboda ba a san waye mai laifi a cikinsu ba.
Ko da a ce ita ce mai laifi, bai kamata ya dinga azabtar da ita haka ba.
Gaskiya ne bai kamata ba, amma maybe akwai wani kwakwaran dalili saboda ke duba yadda mahaifinta ya yi masa gata.
Haka ne, amma duk da haka ai ya kamata ta ci darajar mahaifinta. Amma bata ci ba, babu fa wata hanyar da za a ce wai Ahmad ne mai gaskiya.
Ai ku dama mata haka kuke. Idan kuka aikata laifi komai girmansa sai kuma da shi kankani. Haka zalika idan za a yanke muku hukunci komai kankanta shi sai kuma da shi babba saboda tsabar san zuciya irin taku.
Naji, amma fa ka rabu da ni. Dan da za mu yi aure da kai, da tuni mun yi.
Ta yake kasance ba za mu yi aure ba? Kada fa ki manta babu wanda ya san gobe sai Allah.
Kaga alama amincewa a tattare da ni?
Ina so ki min wani alƙawari guda ɗaya. Duk lokacin da aka bincika aka ga cewar Humaira ce mai laifi, ki min alƙawarin zaki aure ni.
Na yi maka alkawari. Matuƙar laifin nata ne da zan iya auren ka.
Na tafi. Kuma ba zan sake dawowa ba insha Allah.
Kada Allah ya dawo da ke, ki ta tafiya ki fi ruwa gudu. Sauka lafiya, huta rorowa kin gizo ya ki aya.
Ahmad, me yake faruwa ne?
Babu wani labari wallahi. Komai da komai ya tsaya. Saboda yanzu haka ma maganar da nake maka ba ni da ko sisi a cikin account ɗina.
Kai. To yanzu ya za a yi kenan?
Na ma dalilin da yasa kenan na tura ka Abuja wajen Alhaji Ali. Maganar kwangila nan da an samu wani abu a gurin shi, to kai kanka kana da wani percentage a cikin kuɗin.
To yanzu yalla bai zai aiki. Oh my God.
Me faru?
Mun zo ne mu tafi da shi.
Ka tafi da ni ina?
Ya mana dawo.
Tafiya ku kana jiyo zai da ni.
Ya za ku shigo mutane gida haka ba excuse ba komai? Me faru?
Sunana Sajan Shamsuddin Khalid.
Me yake faruwa?
Mun kama wasu abokanansa ne da wasu maƙudan daloli a hannunsu. Da muka yi bincike sai muka gano cewa shi ya kawo musu wannan kuɗaɗen.
Yanzu kai dama abin da ka aikata kenan a gare ni? Yanzu dama cin amana da za ka min kenan?
Wallahi yalla bai, wallahi shi to ma da kake cewa abokanai na sun faɗa, hoto na ka gani a goshin su dan sun ji maɗi sun ce ni ne. Yalla bai, wallahi shirin suka yi min, wallahi yalla na rantse da kula mu da
A ku je da shi, ni zan zo same ku daga
Kama shi mu je.
Kuje suka tafi da ni wallahi.
Kuje, kuje.
Yalla bai, dan Allah.
Kuje mana.
Yalla bai. Jiya ina ɗakin Usman Ma'az, wallahi tallahi, wallahi Usman ne yasa yi ta wai dai aure. A je ba
Ki wai yanzu duk irin kyautatawa da nake wa dan baba, amma duk da haka sai ya ci amana ta. Shikenan haka zan ci gaba da zama da mutane suna cin dunduniya ta, suna cin amana ta.
Me ya faru?
Kace eh? Au. A nan in aka yi taro ƙur'an yawa shagiyar uwa da yayan kanya.
Madan tana ciki.
Madan tana.
Alhaji yana ciki ya dana.
Alhaji baya nan. Eh, ai kafi kowa sanin bai da ba. Nan ma ina nan munafukai ne nake ta sharewa, sai dai ka tafi na buge matsiyata.
Wata magana da zuma da
Kar ka ɗauko lema ka ce in riƙe.
To shi zan baka lema.
Yau Yau ba kware kwa share munafukai.
da muke yayin tsintsiya. Ka tabbata ba kowa, ka ji ni sha ba kowa
kama munafukan ciki. Girgijin kware kuwa. Ba
Kana ci na zo da ita, kana ji na.
Za ki bata mun tarbiya.
harka ce Bari ka ji, harka ce na zo ma da ita. Ka saurare ni ka ji. Ka gane, ka san Alaji jiya da daddare da muka dawo, ai in ka kula ba ga jakar da na riko ba.
Kwarai.
To kuɗi ne a ciki.
Takardu ne na aiki, na gani sanda aka
Da Allah saurare ni, dusa ce a idan ka tsaya ka ji abin da nake gaya maka, kuɗi ce. Ni da na gani na ido da ido fa na gani kuɗi ne a ciki. To abin da nake so da kai, ka san ni ya min geji da ciki.
Kware kware, ya san ke kuwa da
ya san da ka san ni a buɗe nake, komai na fi son sa a buɗe.
A na buɗe? Ai ya fi da rufe.
Aka san duk tafiyar da muka yi da shi ba ga.
Ai ya ba ga aka biya ta bangashi batar.
Eh, ya kware Masar da tambasar da doron baga da ashaka.
Yawa.
Ai ashaka ya bar ni ta
Ashaka ya barka. To Qur'ani na ga Chibok Chibok sai a kame
tsaya kar ashaka ka ji ba. su. Abin da nake so da kai, ita wannan jakar. Ba wanda zai kama ka. In ka baka ka ce Adam Zango ne sa ka.
Kware kwaɗa.
Ai da ma ɗabi'ar sa.
Adam Zango kwa ɓarawo ne.
Shararren ɓarawo ne Adam Yawa, to ka bari a ji.
Zango. Shi yasa yake askin yan iska. Nan na kalle shi nace ba na raba ɗaya biyu akan kai, ce me? Nace baka kallon gabar.
Baya duniya nan Allah ki dan
Nace zango baka kallon gabar dan iska.
Sai mu zo mu haɗu da kai.
Kware kware kuwa.
In ba ka je kai ma yau na san
faɗa aka ƙara faɗa. Ƙarya fure take ba ta da ɗa.
Kai nazari na shige ka gane.
Rannan na je ofis na fiɗa take kure ta maka ta kure ce. Tireda ya samu 70,000 a Tudun Wada. Ali Gumas ya ja 30. Isa Bakaniki, Allahu akbar, Musa Tela, Hanza Merimi. A'a. Anti? Zo ki ji sakamako ga Profesa Makaho, I can never see anybody.
Yaya?
Aka ce Bayelsa miliyan 1.400.
A Bayelsa?
Eh, Rivers aka ce miliyan 3.
Jawo.
Aka ce Rivers, Rivers, Allahu akbar, miliyan 1.250.
Jigawa fa?
Jigawa 993. Ka ji har da Profesa Makaho mai fito da fitila.
Ka san me yake so kai? Kar ka ga yawo Wa ka san idan aka ci zancen nan kai ma aikin ka ya kare a gidan.
Gashi ma ana faɗar Kano miliyan 1 da
Idan an faɗi na riba, kana jin na riba, ka zo ka same Ka san ka yana nan.
Na ji na riba.
Ka san ka yana
Na Kano 1,991,000. La ilaha illallah. Kano Santaral ya ci ya lashe. Allah ka raba mu da kayan miyan nan. A kaga abu ya ce almara ko mafarki dan baba. To ai ya karɓe jakar. Wannan shine hoti ho namijin holoko kenan. Na Gombe.
To ba zai yiwu in ci gaba da zama da munafukai ba. A kinga tashi.
Ni ma na yafe maka duniya da lahira.
Ba damuwa.
Gidanka da ko gidana.
Allah ba ka gori. Daga shiri kuma sai gori?
Wai dama abun haka yake, Humaira?
Eh? In jira ka ko in tafi?
A ka tafi.
In tafi? Biyu. Sai mi.
Da Allah ka yi haƙuri.
Kake da. Ni wurin fara zama ango tun yanzu.
To ai ba gidanka ba ne ba.
Alƙawari ya cika kenan.
Da Allah amma ka ce ka yafe ni.
No, wallahi dama ni ban taɓa riƙe ki a zuciyata ba saboda na san ina son ki tsakanina da Allah.
Sangwama. Sangwama. Sangwama.